Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido yayi, yana fargabar ta ji cewa zai auri Janna, dan ya san ba za ta ji daɗi ba. To amma yaya zai yi? Ya tashi yana cewa, "Ina zuwa." Ta gyaɗa kai tana bin sa da kallo har ya fita. Ko da ya fita, ɗakin da Sagir yake ciki ya shiga, dan yana kusa da na Safiran. Yana buɗe ƙofar ya zuba masa idanu yana kallon sa. Kafin ya ƙarasa yana faɗin, "Sagir." Buɗe gajiyayyun idanuwansa ya yi ya sauke a kansa ya ce, "Sir, ina wuni?" "Lafiya lau, ya ƙarfin jikin naka?" "Alhamdulillah, na samu sauƙi ma. Sun sallame ni, dama kai nake jira." "Ok, sannu, na zama busy ne ban samu na shigo da safe ba." "Haba oga, ai ba komai. Kana ƙoƙari da ni. Ina Hajiya Safira ne?" Ya numfasa ya ce, "Tana ɗaki na uku ita ma." Sagir ya ce, "Me ya faru? Ba ta da lafiya ne?" "Eh, amma ta ji sauƙi, an sallame mu." "To Allah ya ba ta lafiya." Ya amsa da amin. Suka ɗan taɓa hira sosai. Kafin Saif ya taimaka masa suka fito, hannunsa riƙe da ledar maganinsa. John ya zo ya riƙe shi ya zaunar da shi a gurin da za su jira. Saif ya koma ɗakin da Safira take ciki. Ta buɗe ido ta kalle shi ta ce, "Ina Umma ne? Ban ganta ba." Ya riƙe ta suna tafiya ya ce, "Tana wajen Daddy, ba shi da lafiya." Ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Dad kuma?" "Mm," ya faɗa yana kallon nurse ɗin da ta zo tana riƙe Safira. Ya ce, "Lafiya?" "Sir, Dr. BJ ne ya ce mu zo mu tafi da ita." "Ok, sake ta, zan iya riƙe a bata. Idan mun je gida ne kawai duty ɗinki, but a nan nawa ne." Ya faɗa muryarsa a kausashe. Ja da baya Yusra ta yi tana haɗe rai, ta ɓata fuska tana kwafa a ranta, ta cije laɓɓa tana maganar zuci. Ko ma menene ka yi, ai dai zan je gidan naka ko? A zahiri kuma ta saki murmushi tana kallon Sagir, wanda ya zuba mata idanu yana maka mata banzan kallo. A wajen parking duk suka tsaya. Ta kalle shi ta ce, "Saif, amma da mun je na ga Dad." Ya kama hannunta yana faɗin, "Idan kika ji sauƙi sai ki je, amma yanzu mu koma gida tukunna." Ba don ranta ya so ba ta shiga mota, shi ma ya shiga. Yusra ta buɗe gaba za ta shiga, Sagir ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ga can wani mota can ki shiga." Ya nuna mata na bayansu. Shi kuma ya shiga inda ta buɗe. Kulewa ta yi, amma sai ta yi murmushi ta matsa. John ya shiga wurin driver, yana tadawa suka tafi. Ba don ranta ya so ba, ta shiga wani motar suka tafi. Ammar ya buga wa kira yana ɗauka ya ce, "Ka saka an cire posting ɗin?" Ta cikin wayar Ammar ya ce, "Eh, an goge a kaf media, shi yaron ma na sa a nemo shi." "Ok, na gode fa Ammar, kar ka damu, ai ana tare. Ya jikin madam ɗin? Ban samu na zo duba ku ba, wallahi duk a burkice muke." "Da sauƙi, muna hanyar gida ma. Please ka bata haƙuri don Allah, ko gobe ne zan zo na duba ta." "Babu damuwa, Allah ya kai mu." Ya amsa da amin. Ni kam ya maganar waɗanda suka kawo maka hari ɗin ne? Sai da yayi shiru, ya ga motar iya su kaɗai ne kafin ya ce, "Ammar, abin ba a cewa komai wallahi. Gidanmu a cike yake da 'yan sanda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Safira ta juyo ta kalle shi ta zuba masa idanu. Ya yi mata murmushi kafin ya ci gaba da faɗin. "Momi ce ta sa aka kawo min hari, kuma ta harbe Radiya. Ƙarshen zance ma dai Radiya Allah ya mata cikawa ɗazu a hannuna. Ba Ammar ba, har John da Sagir sai da suka jijjiga da wannan maganar. Safira kam cewa ta yi, mutuwa aka yi a gidan?" Jawo ta jikinsa yayi yana ci gaba da faɗin. "An jima za a yi jana'izar ta. Dan na san war haka jama'a da 'yan uwanta sun iso." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kalmar da Ammar yake ta maimaitawa. Da haka Saif ya katse wayar, kuma ya yi daidai da isowarsu layin gidan nasu. Suka ga mutane ciki a ƙofar gida har da 'yan jaridu. Sagir ya yi saurin cewa, "Waɗannan fa?" John ya ce, "Wa ya turo su?" Saif ya limshe idanu yana faɗin, "Labarin duniya ai baya ɓuya. Sun ji ne suka zo. Tunda 'yan sanda sun je, ai kowa ma ya ji." Ya jawo matarsa jikinsa gamgam yana ƙanƙame ta kamar an ce masa za a ƙwace ta. Hon aka danna, mai gadi ya zo ya buɗe suka shiga. Duk ta tsure ta tsorata. Ya yi mata murmushi yana riƙe hannunta suka nufi ɓangarensa. Yusra ta mara musu baya tana ta juye-juye tana son ta ji me ke faruwa. A falon suka tsaya, ya kalli Yusra yana faɗin, "Idan kin zo nan zaki dinga shigowa." Ta gyaɗa kai tana faɗin, "To," kafin ya ce, "Yanzu zaki iya komawa. Ki yi wa John magana ya mayar da ke, sai gobe ki dawo." Ba don ranta ya so ba ta juya ta fita. Safira na binta da kallo kafin ta ce, "Ni fa kwata-kwata yarinyar nan bata kwanta min a rai ba." Rungume ta yayi a faffaɗan ƙirjinsa ya shafa bayan ta ya ce, "Haƙuri zaki yi har ki warke, kin ji matar?" Ta gyaɗa kai tana lafewa a jikinsa. A kunne ya raɗa mata cewa, "Kwanan nan za a fara kiran mu da Daddy and Mommy." Ta yi saurin ɗagowa ta ce, "Mene?" Ƙwarai kuwa, ya ɗaga mata gira yana cewa, "Kina da ciki na watanni 2." A bazata ta ji maganar, Da sauri ta janye jikinta daga nasa tana ja da baya. Ta soma girgiza kai, sai ga hawaye kamar famfo. Da mamaki ya ce, "Safira, abin murna ne fa." "Ni ba zan haihu ba, zubar da cikin zan yi, bana so." Sakin baki yayi yana kallonta, don shi abin ma mamaki ya bashi. Dariya zai yi ko kuka zai yi, ya rasa gane kanta. Abin da za a yi murna amma ita har da hawaye? "Wallahi zubarwa zan yi, bana so." Zama yayi akan kujera yana kallonta yana dariya. Haɗe rai ta yi tana goge hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ina maka magana shine kake min dariya? Dan na ce bana so a zubar da cikin?" Ya girgiza kai, har lokacin yana dariya. Sake kulewa ta yi, sai kawai ta damƙe hannu ta fara kaiwa cikin naushi. A haukace ya miƙe ya riƙe hannun nata. Cike da zallar ɓacin rai ya fara mata masifa. "Ashe baki da hankali ban sani ba? Ƙwaƙwalwarki da gaske ta samu matsala kenan ko?" Tsittai tana zaro ido waje don ta tsorata da tsawar da ya yi mata. Ta girgiza kai tana ja da baya. Furzar da iska ya yi yana shafa kansa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri matar. Abin ne ya ɓata min rai, amma sorry, kin ji? Amma ai na ji ka ce da gaske ƙwaƙwalwata ta samu matsala. Kenan ba ni da hankali?" "A'a, suɓutar baki ne." Ya jawo hannunta suka zauna akan kujera ya soma magana cikin rarrashi. "Matar, kina bugun cikinki, kin manta shi ma rai ne da shi? Idan wani abu ya same shi ba za ki ji daɗi ba, kuma ke za ki yi jinya." "To ai na ce maka dama ba na son sa ko? Kuma ni har cikin raina na faɗa maka gaskiya." Ya langwabar da kai ya ce, "Ni ma kenan ba kya so na ko?" Turo baki gaba ta yi ta ɓata rai, sai ya saki murmushi yana faɗin, "Ki tashi ki je ki yi wanka, bari ni na je wajen jana'iza. Ni ma zan je idan kun dawo daga makabartar." Girgiza mata kai ya ce, "A'a, ki yi barci, ba ki da lafiya. Umma za ta zo ta karɓi ta'aziyya." "To Dad ɗin fa, da waye zai zauna?" "Yana ɗakin hutu, babu wanda zai shiga ya gan shi. Kuma akwai security a wurin. Kuma kin ga ita Mommy tana police station. Mom kuma kunya ba zai bari ta fito ba." "Me ya faru da mom ɗin?" Ta tambaya cike da son jin amsa. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla ya ce, "Ki je ki yi abin da na saka ki. Ke ba 'yar jarida ba sai tambayoyi." Ya ƙarashe maganar yana nufar hanyar fita. Murmushi ta yi, ta ɗaga murya ta yadda zai ji ta ce, "Amma ai mijina barista ne ko?" Ya juyo ya kalle ta yana murmushi ya fita. Bafa kuwa bayan su Gandu sun kawo mata ATM ɗin ne. Yana zaune a gefe akan tabarma ya ce, "Jannatuwa, ki siyo min tsire mana a bayan layin nan." "To Bafa, ina kuɗin?" "Oh, ni ne ma zan bada kuɗin? Bayan kuma wanda Alhaji ya baki? Wannan fa bashin da ka ci na biya. Kuma ba ko biyar a cikin account ɗin nan." "Au, to shikenan. Ni ma ba kuɗin ne da ni ba ai." Inna ta jijjiga kai tana faɗin, "Za ka mutu ka bar kuɗin nan fa." Da ƙyar ya tashi yana faɗin, "Ke kika sani kuma." Ya yi wucewarsa zuwa wurin motarsa da tun shekaran jiya yake ajiye ba a hau ba. Sai ƙorar bala'i da yayi yana faɗin, "Jannatu, yanzu ina laifin ki wanke min motata?" "Ai ba fa babu kilin ne, da na wanke maka." Hannu ya sanya aljihun rigarsa ya ciro ₦100 ya miƙa mata yana faɗin, "Zo ki je ki siyo omo na 50 sai ki kawo min canji na." Inna ta ce, "A haba dai malam, mace da wanke mota? To ki ce yarinyar ki ta gwalce mana." "A'a, ni ban ce ba." Baffa ya jijjiga kai yana yin ƙwafa ya ce, "Wallahi aure zan yi, sai na samo bazawara mai yara gandara gandara sannan zan aura. Ni ne maganin ku ai. Bari ma na je na duba gidan da za mu koma. Don na san gidan har mata biyar zan iya ajiyewa." Ya buɗe motarsa zai shiga, Janna ta ce, "Baffa, za ka iya tuƙin nan kuwa? Jikinka fa bai yi sauƙi ba." "Ni na faɗa miki cewa ban warke ba?" Ya ƙare maganar yana tada motarsa. Inna ta kama hannun Janna tana faɗin, "Kin ga mi baya kafin ya buge mu." Wani reverse Baffa ya yi ya fusgi motar da ƙarfi ya fita. Haka suka bi shi da kallo tare da addu'ar Allah ya kiyaye. An kai Radiya gidanta na gaskiya bayan da aka gama yin bincike game da yadda Momi ta kashe ta. Umma ta yi kuka sosai don mutuwar Radiya ta jijjiga ta domin tana da kirki. Duk wannan hayaniyar da ake yi, Mom ta ƙi fitowa. Duk da cewar ta ji hayaniyar mutane sosai, amma hakan bai sa ta fito ba. Jikinta ne ya fara fitar da ƙuraje ƙanana kamar maruru, ga warin da take yi kamar mataccen abu. Tana tashi ruwa zai fara bin jikinta, hakan ya sa ta haƙura ta miƙa wa Allah lamaranta. Jira take Dad ya dawo ta ji hukuncin da zai yanke mata. Ta kira nambar Ashiru amma baya ɗauka, har ta haƙura ta ajiye wayar. An kafa rumfa a filin gidan ana zaman makoki, ta ko'ina jama'a sun taru. Wasu gulma ce ta kawo su don su ji ta yaya ta mutu, wasu kuma don su ga Mom suka zo. Shi da Ammar suke karɓar gaisuwa. Suna zaune a cikin jama'a kamar munafukai. Ammar sai sun koyar da kai yake yi. Police ne ya iso ya miƙa wa mutanen gurin hannu. Kafin ya isa wurin su Ammar, ya miƙa musu hannu suka gaisa yana musu ya haƙuri.
Kallon Saif ya yi, yana masa alama da ya zo. Kana ya juya ya koma wurin motarsa. Saif ya kalli Ammar, suka tashi suka isa wurinsa. Police ɗin ya ce, "Sir, an kamo ogan nasu don yanzu yana ofis. Shi da yaransa guda biyar, so muna buƙatar ka zo." "No, ba sai na je ba, ku tura su kotu kawai." Ammar ya ce, "Mm, ba za a yi haka ba. Ya kamata ka je ka gansu kafin a tura su." "Na yi musu me to? Mutanen da suke neman rayuwata, idan na je me zan musu?" Ammar ya ce wa ɗan sandan, "Ka je, ga mu nan za mu zo." Jinjina kai ya nufi gurin motarsa ya shiga ya tafi. Ammar ya kalli Saif yana faɗin, "Je ka ɗauko wayar ka sai mu je." Ba tare da ya yi musu ba ya nufi ɓangarensa. Da sallama a bakinsa ya shiga falon, ya mayar da ƙofar ya rufe. Sanyayyen ƙamshin turaren da ta saka ne yake tashi, wanda ya haifar masa da wata muguwar son kasancewa da ita. Ya limshe idanu yana buɗewa ya sauke a kanta. Tun daga ƙasa ya fara kallon kayan da yake jikinta. Wata baƙar abaya ce wadda ya siyo mata a cikin kayan akwatinta. Mai ratsin peach color, ta sha duwar watsu. Ta ɗaura ɗan kwalin a kanta. Fuskarta ta yi fayau, irin ta waɗanda suka tashi daga rashin lafiyar nan. Gashin kanta sai sheƙi yake yi, alamun ta wanke shi. Ta gyara girarta, ta saka kwalli a idanuwanta. Bakinta sanye yake da man leɓe, sai sakar masa murmushi take yi. Kamar wanda ake ja haka ya fara nufowa wurinta. Ya ware mata hannuwa, alamun ta iso ta rungume shi. Da gudu kuwa ta ƙarasa kafin ya iso, ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa. Ya ƙanƙame ta ƙamƙam yana kuma lumshe idanuwansa. A kunnenta ya raɗa mata cewa, "Kin yi kyau sosai." Dariya da ta daɗe bata yi ba ta yi masa tana faɗin, "Duk kai ne ka sa kyau ɗin ai. Kyau ɗin naki fatin fil azal halitta ce. A cikin mata ke ta musamman ce. Ko an ware 1000 da ƙyar za a samu biyar masu irin kyawun. Safira, ina alfahari da zamowa mijinki. Allah ya miki albarka." Sake ƙanƙame shi ta yi tana jin wani irin daɗi na ratsa cikin kanta. Ya saka hannu ya tallafo fuskarta ya zuba mata idanu. Ita ma kallon cikin idanuwansa take yi. Ya bi bakinta da kallo yana jin kamar wani magnet na jansa. Saurin rintse idanuwanta ta yi, ta kai hannunta kan gemunsa duk da irin bugawar da zuciyarta ke yi. Sake jawo ta yayi, yana bata wani hot kisses wanda ya kusan zautar da su. Gaba ɗayansa ya fice daga hayyacinsa. Kamar a cikin mafarki ya soma jin ana buga ƙofar. Da sauri ya sake ta, ta ruga da gudu ta shige ɗaki. Numfashi ya sauke ya tashi yana gyara rigar jikinsa, sannan ya saita muryarsa kafin ya ce, "Waye?" Muryarsa a ɗan disashe. Ammar da ke tsaye ya ce, "Maye, ka zo ka buɗe min da Allah, ko ka manta cewa ana jiran mu ne?" Dafe goshi ya yi don shi gaba ɗaya ma ya sha'afa kafin ya ce, "Ka danna 255." Ammar ya yi tsaki yana danna pin ɗin jikin ƙofar ya shigo. Ganin ko shiryawa bai yi ba ya sa ya ce, "Uban me ka tsaya yi?" Maganar ce ta maƙale lokacin da ya kalli idanuwansa ya ga sun yi jajir. Ya wani kumburo fuska yana hararsa. "Ban fahimta ba, yaushe matar taka ta warke? Ko ka yi wani auren ne?" Tsaki ya ja tare da wucewa ɗakinsa. Ammar ya bi bayansa da kallo, yana sakin wata kafirar dariya ya ce, "Yanzu fa sai ya ce ni na hana shi abin da ya fara ko?" Kafin ya nemi wuri ya zauna yana jiran fitowarsa. Bayan ta shiga ɗakinta ne ta rufe ƙofa da sauri tana murmushi. Hango kanta ta yi a madubi. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta tana faɗin, "Na banu, ashe dama haka yake?" Da sauri ta wuce ban ɗaki ta gyara jikinta. Jin muryar Ammar ya sa ta sako hijabi ta fito. Tana fitowa ya fito, fuska a tamke kamar wanda aka yi masa bishara da wuta. Ammar ya ɗaga ido ya kalle su yana kwashewa da wata muguwar dariya. Da mamaki ta kalle shi, kafin ta kalli inda Saif yake. Wata dariya ce ta zo mata amma ta gimtse tana faɗin, "Yaya Ammar, ina wuni?" Sai da ya tsayar da dariyar kafin ya amsa da, "Lafiya ƙalau Amarsu, ya jikin naki?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah." Saif ya kalle ta yana faɗin, "Za mu je mu dawo." Da sauri ta ce, "Zan bi ka." Ya ce, "A'a, ki zauna abinki." Ta kwaɓe fuska ta ce, "Don Allah yaya. Don Allah, tun da muke ba mu taɓa fita tare ba fa." Da sauri ya juyo ya kalle ta jin ƙaryar da ta yi. Tunawa da abin da likita ya ce masa ya yi, ƙwaƙwalwarta tana samun taɓuwa. Ma'ana dai yana ɗan kaucewa. Za ka iya ganin wata rana tana yin abu kamar wacce bata san ka ba, ko kuma ta manta mutane. Sai kuma daga baya ta tuna, tana buƙatar kulawa sosai. Amma idan ba a kula da ita yadda ya kamata ba, za ta iya rasa ƙwaƙwalwarta baki ɗaya, wanda kuma dawarsa zai yi wahala. Muryarta ne ya katse shi ta hanyar faɗin, "Don Allah yaya." Jinjina kai yayi yana kallon shigar da ta yi. Ganin babu wani error ya sa ya ce, "Mu je." Daga haka suka fita. Dan Ammar ya daɗe da ficewa tun lokacin da take tambayarsa. Ganin yadda mutane suka cika gidan ne ya sa ta ɗan tsorata tana riƙe hannunsa. Ya dube ta ya ce, "Lafiya?" Ta ce, "Babu komai." Murfin motar ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya zagaya ya shiga. Ammar ya zo ya zauna a gefen John.
Da haka suka fice bayan mai gadi ya buɗe masu gate ɗin. A police station da sallama suka shigo, Ammar na gaba, sai Saif kafin Safira a baya. Sergeant ya bashi hannu suka gaisa yana faɗin, "Ku ciro su." Ita dai Safira tsoro wurin ya bata. Hakan ya sa ta makale a jikin Saif ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ƙofar Audu sai tunkuɗe ƙeyarsu yake yi yana faman Allah ya tsine musu. Da haka shi da Chief suka bayyana. Ammar ya ce, "Ai ku da ganin waɗannan kun san 'yan iskan gari ne." Saif ya ce, "Allah ya kyauta. A miƙa su kotu sai mu yi shari'a da su." Da haka ya miƙe tsaye, ita ma tana miƙewa. Ɗaya daga cikin mutanen ne ya taɓa kafaɗar na gefensa yana magana ƙasa-ƙasa wanda Saif yana iya jiyowa. "Ka gane wannan yarinyar kuwa? Ka manta ta ne?" Saif ya juyo yana kallon su yana faɗin, "Kuka ce me?" Da sauri suka sha jinin jikinsu. Hankulan 'yan sandan ne ya koma kansu jin yana tambayar su. Ammar ya ce, "Sun yi magana ne? Ina tambayar ku, me kuka ce?" Wanda ya yi maganar ne ya girgiza kai ya ce, "Ba da kai muke ba wallahi. Magana muke yi wa junanmu." Na kusa da shi ɗin wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka gane a buge yake ya ce, "Cewa yayi ya san yarinyar kusa da kai. Ko ba haka ka ce ba, Jagwal?" Ya tambayi na kusa da shi ɗin. Saif ya kalli Safira wacce ta ɗago da sauri. Jin akwai wanda ya ce ya santa nan ta kalle su. Da sauri ta kankame shi tana ja da baya ta ɓuya a bayansa. Ammar ya ce, "Da walakin goro a miya." Ogan nasu ya ce, "Su suka ce sun santa, amma ni kan ban taɓa ganin ta ba." Jagwal ya yi ya ce, "Billahi lazi ƙarya suke, duk mun santa, idan ƙarya ne mu tafi a tsaye." Kofar Audu ya ce, "Kai, ku faɗi gaskiya ko kuma a gana muku azaba." Jagwal ya ce, "Baba, ka santa wallahi. Kai, kun manta yarinyar da Gaddafi ya wurga a ruwa kwanakin baya?" Wanda yake a bugen ne ya ce, "Ƙyale su, ‘yan iska duk sun sani ai. Ni da na ce mu duba ko tana raye mu ɗauko ta, aiki kuka yi." Ogan nasu ya ce, "Ku cire ni daga wannan lamarin, ban sani ba." Ya kalli Jagwal da Baba da Gaddafi. Gaddafi ya ce, "Bari na faɗa muku gaskiya. Kaga yarinyar nan, mu muka tura ta a ruwa." Jagwal ya yi saurin katse shi ta hanyar cewa za ka yi, kai dai ka tunkuɗa ta cikin ruwa. "Eh to, ko ma menene, ni na tunkuɗa ta a ruwa." Shi kuma Jagwal ya ce a duba ko bata mutu ba a ciro ta. Sai Baba ya ce mu tafi, shi ba zai iya ba. Sannan Oga ya ce duk wanda zai biyo shi ya zo mu tafi, kar a zo a kama mu. Kaji yanda aka yi abin, Oga ya faɗa yana kallon Saif. Idan ran Saif ya yi dubu to ya ɓaci, ya ce, "Su biyun can fa?" Gaddafi ya ce, "A'a, su lokacin a buge suke kamar yadda yanzu ma suke. Ba su san me ya faru ba. Kawai dai muna tafiya da su ne, amma da fatalwa muke tafiya." Ammar ya jinjina kai ya ce, "Sannun ku da ƙoƙari to." Ƙofar Audu ya sharɓa musu bulalar hannunsa suka saki ihu yana faɗin, "Ɓata gar irinsu sai irin mu mugaye." Saif ya jawo da Safira da ta ɓuya a bayansa ya ce, "Kin san su?" Ta kalle su da sauri ta ɗauke ido tana faɗin, "Na manta inda na san su." Sergeant ya ce, "Sir, wannan kuma wani case ne daban da za a sake shigarwa. Na kawo takarda a rubuta statement?" Ya girgiza kai ya kama hannun Safira ya ce, "Mu haɗu a kotu kawai." Ya juya suka fita, Ammar na faɗin, "Laifinku ya yi yawa, tur da kalar halinku." A mota Ammar ya ce, "Safira, kika ce kin manta inda kika san su?" Saif ya katse shi ta hanyar cewa, "Haka dai ta ce, ka san sai a hankali, sai ana yi ana haƙuri da wasu abun, don akwai matsala dama." Ta kalle shi ta ce, "Ni ɗin ce da matsala?" Ya yi saurin girgiza kai yana faɗin, "Ke kuma? A ina kenan?" "A'a, wata hirar daban muke yi fa. Ai ke yanzu lu'u-lu'u ce, sai da kulawa." Murmushi kawai Ammar ya yi yana danna wayarsa. John kuma hankalinsa na kan tuƙinsa, da haka suka isa gida. Ammar ya koma cikin masu zaman makoki. Saif ya kama hannun Safira suka nufi ɓangaren Umma. Ta kalli ɓangaren Mom tana cewa, "Matar can tana nan?" Ya dubi inda ta nuna ya ce, "Wa ya sani?" Da haka suka shiga falon Umma da sallama a bakinsu. Mutane sun cika falon sosai, da makwabta da abokanan arziki da 'yan gulma. Ta zame hannunta daga nasa suka gaishe da mutanen falon kafin ya nufi ɗakin Umma tana biye da shi. Makwabciyarsu wadda suke kira da Maman Ihsan ta yi wa na gefenta magana da murya ƙasa-ƙasa. Ita ce wadda yi wa fyaɗe ubansa ya aura masa ita. Wanda suke gulmar ne ta ce, "Amma fa yarinyar tana da kyau." Maman Ihsan ta taɓe baki ta ce, "Ina fa ta ga kyau, mutum kamar aljana. Ni da na so uwarsa ta ce ya auri Ihsan ɗina amma ya ƙi." Haka suka yi ta ɗibar wa kansu zunubi a wurin nan. Babu kowa a ɗakin sai Umma ita kaɗai, wacce ita ma waya ta zo yi ta bar falon. Da sallama suka shigo, Umma ta amsa musu cikin sakin fuska tana faɗin, "Mara lafiya har ta warke ne?" Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta durƙusa har ƙasa tana faɗin, "Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya ƙarfin jikin naki?" Ta amsa da alhamdulillah. Asabe ce ta shigo da sallama a bakinta, hannunta riƙe da tire. Kallo ɗaya Saif ya yi mata ya ɗauke kai.
Ta gaishe da Umma, ta gaishe da Saif, ya amsa ciki-ciki. Ganin bata gaishe da Safira ba ne ya sa ya ce, "Ke?" Ta amsa da na'am. "Ba a koya miki gaishe da manya ba ne?" "Yallaɓai, na gaishe ka fa." Ta faɗa cike da baƙin ciki. "Ita matar tawa raina ta kika yi?" Bata ba shi amsa ba, ta kalli Safiran da su take kallo ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya." Umma ta ce, "Tashi ki je abinki, Asabe." Tashi ta yi ta nufi ƙofa za ta buɗe. Ta juyo suka haɗa idanu da Safira, ta yi kwafa a ranta kafin ta fice daga ɗakin. Umma ta kalli Saif tana cewa, "Ka duba mum ɗinka kuwa?" Samun guri yayi ya zauna kusa da Safira ya ce, "Ban je ba. Ni tunda abin nan ya faru ban sake waiwayenta ba. Ka je ka duba ta dai." Ya ce, "To." Haka suka ɗan taɓa hira da Umma akan mutuwar Radiya. A nan ne Safira ta san abin da ya faru. Kafin daga bisani ya miƙe za su tafi, Umma ta ce, "Ta samu ta huta dai." Ya kalli Safira yana cewa, "Insha Allah za ta huta sosai." Ya ƙara she maganar yana kashe mata ido ɗaya. Da haka suka fita daga ɓangaren Umma. A bakin ɓangaren sa ya bar ta don ya san idan ya shiga sai ya aikata wani abun. Hakan ya sa ya juya ya koma cikin jama'a bayan ya ga shigar ta ciki. A kusa da Ammar ya zauna yana faɗin, "Sannu, ka samu ka yi wanka mana. A ɗakin naka zan yi bayan ka yi aure?" Ya faɗa da muryar da iya su biyu ne za su ji. Saif ya yi murmushi ya ce, "A huce haka, amma ai ban ce kar ka yi aure ba ko? Ba na son gori fa." Shikenan, kafin ya kuma cewa, "Dad yana kwance a hospital, kuma ina son zancen aure na da Janna ya taso." Amma ya masa kallon mara hankali yana faɗin, "Ai ko Dad lafiyarsa ƙalau, bai kamata ka yi aure yanzu ba. Matarka fa ba ta da lafiya, tana buƙatar kulawa. Gashi ka ce tana da ƙaramin ciki. Kaga bai kamata ka taso zancen aure ba. Auren ma da Janna ƙawarta." Yayi murmushin da shi kaɗai ne ya san ma'anarsa ya ce, "Ammar, kafin na san Safira sai da na san Janna. Hasali ma na fi wahalar da Janna akan Safira. Kaga ko na ce zan aure ta ai ban yi laifi ba ko? Batun ƙawancen su kuma su suka haɗa kansu, dan ni ban san yaushe hakan ta faru ba. Saif, a gani na ka ƙyale Janna ta yi rayuwarta kawai tunda ka yi aure. Ita ma ka barta ta je ta auri wani. A gaskiya ba zan iya ba, dan ina son Janna tamkar raina. Ita kuwa Safira jinta nake tamkar bugawar numfashin zuciyata. Kaga dukkaninsu su biyun ba zan iya rayuwa babu su ba. To Allah ya baku zaman lafiya." Ammar ya faɗa a taƙaice. Saif ya amsa da amin yana kau da kai gefe. Kowar ta shiga ɓangaren nasa, ɗakinta ta wuce kai tsaye, ta cire hijabi ta hau gado, bacci ya ɗauke ta. A cikin wani irin yanayi suke tafiya wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka gane yunwa ta gama galabaitar da su. Yarinyar take riƙe da robar ne ta goge gumin da ya karyo mata tana faɗin, "Mama, ki zauna, zan nemo mana inda za mu samu abinci." Matar ta girgiza kai ta ce, "Nabila, tun safe haka muke, mun yi bara amma shiru. Ga can Ammi tana kwance kamar gawa. Ni na gwammace mutuwa akan wannan rayuwar. Mama, Allah bai manta da mu ba, kuma insha Allahu zai taimaka mana." Tsayawa da tafiyar suka yi, suka samu guri kusa da kwalbati suka zauna, suna kallon motocin da ke tafiya. Mama ta yi murmushi ta ce, "Ko ina Safira kuma ta shiga?" Nabila ta dafa hannun matar ta ce, "Mama, ni na san da Safira ko da ɗaya yana nan, wallahi da ba za mu sha wahalar nan ba. To ita ƙaddara ai rubutacciya ce tun kafin mu zo duniya." Mama, maganar ce ta makale lokacin da wata mota baki ta tsaya a gabansu. Suka yi saurin tashi tsaye suna bin motar da idanu. Buɗe murfin motar aka yi, mallakin motar ya fito. Yana sanye da army trouser da black t-shirt, fuskarsa kamar kullum a sake. Ya dube su da kyau ya ce, "Sannunku." Mama ta kalli Nabila suka haɗa idanu kafin ta amsa da cewa, "Yauwa dai, sannu yaro." Ya gyara tsayuwarsa yana kallon su da kyau, wanda ko ba faɗa ba ka san uwa da ya ce, kafin ya ce, "Na san an hana bara a garin nan, amma ku ya na ga kuna yi?" Mama ta yi saurin cewa, "Bawan Allah, ku yi haƙuri, wallahi mun san an hana, amma yunwa ce za ta kashe mun yara. Dole ta sa na fito ko zan samu." Ya jinjina kai yana zancen zuci. Kenan har yanzu ana wahalar yunwa? To me amfanin shugabanninmu da ba za su iya biya wa mutane bukatunsu ba? Kenan ba su da amfani. Kafin ya buɗe gaban motarsa, Nabila ta kalli mama tana mata alamu da su gudu, kar ya zama ɗanyen kan kai ne. Mama ta mayar mata da amsa da ido akan cewa su tsaya. Rufe motar yayi hannunsa riƙe da damin kuɗi, wanda akalla zai kai 100,000 ya miƙa wa mama. Mama ta dubi kuɗin ta kalli tana faɗin, "Na me yake nan, bawan Allah?" Ya yi murmushi wanda ya sa dimples ɗinsa lotsawa ya ce, "Kyauta na baku." Nabila ta yi saurin karɓa tana faɗin, "Allah ya biya ka da gidan aljanna. Mun gode sosai." Ya yi murmushi ya juya zai shiga motarsa. Mama ta yi saurin katse shi ta hanyar cewa, "Bawan Allah, Allah ya baka abin da kake so." "Amin, amma ki yi min addu'a don ke ma uwa ce a gurina, kuma addu'ar uwa karɓaɓɓiya ce." Mama ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wace addu'a kake buƙata?"
Allah ya haɗa ni da yarinyar da nake nema. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.